Garin na an sauke ni a tasha. Ina zuwa sai nake tambayan da ake siyan akuya. Baƙo ne na zo daga ƙauyen Maɗaci.
Ta ka ce ko aro ta kai?
Ka ganni da abu ka ce ta tambaya ma kake yi?
Iya, aro ta ba zan tambaya.
Tambaye ta.
Ba na son zabuwa ne ai, ka gane ai.
A ba zabuwa ce wannan, shaho ce.
Ba ya rufe samar.
Ba rawa ne, zuba ne. Ba ta gyata ma bace ko ta mai dattin hula.
Kai, na rantse da yake sarkin da yake busa ne zan babbauɗe ma kuma tuwa nan. Ya mai gida, ya wannan zai dinga irin wannan a gaban ka?
Cool, cool down. Jan wuya, cool down mana.
Kai yanzu dan Allah ka dube ka. Me kai da garin ka ma zaman barayi.
Ya dakata mana. A nan majalisa, a majalisa ta kake fa.
Gwada.
Ko ba gansa bane?
To an yi majalisar gwada an ce a
Ka san naman kan za a ci ma ba zai fice yanka uku ba. Me za ba ka kara? Ba na son zabuwa ko ka zo kai
Ba zabuwa bace na gaya maka, shaho ne.
Ba matsala, me za a baka?
Eh to wannan da duba za ka kasan dai mai maiko ce.
Za a baka 500 to sa mota.
500. Eh, tunda ta gyare ma ce ko ta mai dattin hula ba.
Ka ji ba.
Yau ga kana ji yana gaya ma magana.
Ya ne, cool down ma. Amma harkar mu a hankali muke, za mu gyara ta ai. Ka gane ai.
Ana gaya maka magana ba za mu ji.
Ka gane ai. Kai.
Malam, Ba fa da kai nake magana.
Cool.
Da mai gidanka nake magana.
Ga 1000 ka je ka hau mota ka wani.
Nawa? Na gaya maka ba ta mai dattin hula ba ce. Ko ta
Saboda mun yi bako fa yasa za mu siya, amma an banda haka kai ka san ba za mu baka naira ba. A gaban mai gida ake market din, in banda haka sai ta ma hanya za mu. Ka gane ai.
Kawai sai ku sai tan hanya. Ni ba keke ba, ni ba mashin ba, ni ba mota ba, kuma ni ba jirgi ba, ku sai tan hanya.
Ba
Da hanyoyin da na bi.
Kai.
La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu Allahumma inni kuntu min zalimin.
Ogan kake wannan na ce na fitan ma da Za ka karɓi 1000 ne ko ba za ka karɓa ba?
1000 ma.
Sai ta ma hanya.
Na yabe ga akuyar.
Ba ma cin haƙin mutum, ka gane.
Tashi kawari.
Bari mu baka eh.
Kawari. Ce.
Ala gaba. Ciki an jima oga ya zo za a baka.
Ko buge. Oga.
Ya. A dawo min da kuɗi na mana.
Ga kwato su za a yi ne ko yago su za a yi?
Ba a ciro su kawai. Ai ba magana Ciro su za a yi.
Ciro su za a yi.
Ba ma ƙwace, ciro su za a yi.
Ciro su za a yi?
Eh.
To shi kenan, ba matsala.
Shikenan, no problem.
Ba da
Eh, mu je.
Oga, saboda kana nan ba aka ba shi wannan.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. Bismillah.
Baba.
Barka dai, bismillah.
Bismillah Rahman.
Muna lafiya.
Ya lafiya kalau Baba.
Ya gida?
Lafiya kalau.
Ya haƙurin rayuwa? Ya kuji ba kuji ba?
Hidindimu alhamdulillah.
Madalla.
Masha Allah.
Annabi sanan lafiya dai ko?
Eh, lafiya kalau baba. Lafiya kalau.
Alhamdulillah.
Masha Allah. Dama baba, abin da yake tafa da ni dangane da maganar abokina ne.
Na'am.
Eh, Abdullahi ba?
Eh, Abdul.
Eh. To ka san bisa irin ɗabi'un da yake gudanarwa, ina ta ƙoƙari akan yadda za a yi bar waɗannan abubuwa, kuma yanzu alhamdulillahi na samu kansa domin yayi nadama sosai.
Allah sarki.
Yayi nadama duk abubuwan da yake na kuskure da irin dai kare san rakaniyarsa. To alhamdulillah da yanzu duk yayi nadama, to shine da yake so mu zo tare da shi wajenka, amma kuma sai ce in zo don Allah in lallaɓe ka, in baka haƙuri ka yafe masa, tunda kai ne mahaifinsa. Yanzu ba shi da idan da zai iya zuwa ya tinkare ka face to face ya baka haƙuri, amma ni dan Allah in zo, tunda ni ya san kai, ka san yadda muke da shi.
Haka ne.
In zo in baka haƙuri, in neman masa afuwarka.
To shi abin da yake faruwa.
Na'am.
Rayuwar nan ta duniya gaba ɗaya ta sauya. ‘Ya'ya sun zama abin da suka zama. Mu ba haka muka yi ba. ‘Ya'ya ƙarancin biyayya iyaye ya yi ƙaranci. Ba sa bin iyayen, na rasa dalili. Allah ya faɗa a cikin Ƙur'ani mai tsarki, ba ɗaya ba ba biyu ba. In ka bi Allah, ka bi Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, ka bi iyaye, wa bil walidaini ihsana.
Gaskiya ne haka.
Amma yaran zamani ba sa bin iyayensa, ba su ɗau iyayensa komai ba yawancinsu. Kuma shi bin iyayen nan ga 'ya'ya shine foundation na rayuwa. Ka san dai in za a gini sai an yi foundation, an zuba kankara ko? To shine idan ka bi uwa ka bi uba, to in kai aure ka haihu, 'ya'yanka sai sun bi ka.
‘Ya'yanka za su bi ka tabbas.
Mata sai sun bi ka, ƴaƴanka mata su bi ka, ƴaƴanka maza su bi ka, kuma duniya ta girmama ka, ta daraja ka, ta mutunta ka.
Haka yake.
Amma ka in ka wulaƙanta uwa da uba, wallahi ƴaƴanka sai sun wulaƙanta ka.
Gaskiya ne. Wannan dole ne ƙwarai da
Ya zama farilla tusa ga mai bacci.
Haka yake.
Ƴaƴanka maza su wulaƙanta ka, ƴaƴanka mata su wulaƙanta ka. To su abubuwan da yara ba sa ganewa ke.
Baba, addu'ar ku dai ita ce, saboda ko mun fanɗare dai addu'ar ku ita take dawo da mu hanya. A ci gaba da haƙuri da hakan, kuma tunda har yayi nadama ya kuma gane cewar abin da yake ba daidai ba ne, ya turo ni zo in ba da haƙuri, to a yafe masa baba.
Shikenan, dama ni laifinsa a guri na abu biyu ne. Na farko, harkar kayan shaye-shayen nan da yake ba na so, na nuna masa ba na so, ba na so, ya ƙi dainawa. Na biyu kuma ya je kinkimo yarinya, ba ina ƙin yarinyan nan ba ko iyayen yarinyan nan ba, ƙinsa nake ba, a'a, halinsa ne ba na so. Ba kuma wanda zai ɗauki yarsa, mutum da hankalinsa, natsuwarsa da usulinsa, ya ɗauki yarsa ya ba irin waɗannan mutanen.
Gaskiya.
Ba zai yiwu ba, ba dama wai zuwa maka da kare.
Gaskiya ne.
Ka ɗauki yarka ka ba mutumin da ka san ba sana'a yake ba, shaye-shaye yake da yawon banza, ka ba shi. Bayan kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce kai uba ka nema 'ya'yanka uwa ta gari, ke uwa ki nema 'ya'yanki uba na gari. To mutumin da yake wancan layin na gari ne?
Ina.
Yau idan yaron nan ya zo ya kintsu yana gabana, ko yarwa yake so a ƙasar nan ba na aura ma ba, ba ni da kuɗin da zan aura ma, tsohuwar dukiya ne fa ni.
Na sani ba, ƙwarai da Gaskiya ne.
Ko ba haka ba? To kuskuren da yake nan a rayuwa.
Kwarai da gaske.
Shi yasa na ce masa, na gaya masa baki da baki, na ce kar ka ƙara takuwa ka zo inda nake, domin kar ka zuban min da mutunci, ka je kai yo shaye-shayen kayan mayanka, ina lazumi ka zo ka rufe ni da duka. A to me ba zai auku ba? Mutum nawa ne suka ɗauki taɓarya suka buge uwa ko uba?
Gaskiya ne.
Kuma ai shaye-shayen ne jawo. Me ranar shaye-shayen nan ne?
Babu. Gaskiya ne.
Saboda aka wannan ba na abu ba ne, idan ya sauya halayensa ya nutsu ya zo mu zauna, ba komai. In ya shirya din sai ku zo tare da shi. In ku ya zo ba kai, ba zan saurare shi ba, dan kai kana da hankali.
To shikenan baba, na gode. Allah ya saka alkhairi, na gode. Masha Allah, zan koma.
To madalla.
Madalla.
A huta Na gode.
Tashi lafiya baba. Na gode fa.
Madalla.
Madalla. Madalla.
La ilaha.
Ba ganin mutane.
Haba malam, haba malam. Wajen Allah me yasa kuke irin wannan abu? Ko kuna tafiya? Ga ina idan ka?
A ya fi gaya, ka fi gaya yana yi.
Ah, kawai ina tafiya ta salin alin tun daga nan na tau ba wanda ya buge sai kai.
Kai ba ganin mutane.
Ban gane ba na ganin mutane, kai ba gani ba. Ah, ni bai gani ba.
Ba ganin
Mauka. La ilaha illallah, an kuma daman garin nan kowa dan iska ne. To wallahi to dan iska ne kawai. To dan iska ne kawai.
Da kuma za ka
Me ke faruwa? Kai, me ke faruwa? Cika shi mana.
Malam, malam, ka bar ni.
Cika shi na ce ma.
Tun mutuncin wannan guntun Haka ake Iska ne kai.
Ba mana faɗa a nan cika shi. Cika shi na ce ma.
Sake ni to ma.
Kai,
Cika shi, ba rigima.
Kai.
Kai.
Ko dan kai ne mana rigima.
Kai.
Ka rabu da shi, haƙuri, ba a mana rigima a nan gurin.
Na ma gane.
Sai ka tafi kai.
Na ma gane ka sawa.
Kai ka tafi mana.
Kai ni da an ban da wannan
Kai ma yi tafiyar ka. Ba a rigima a
dan tafi. Ni da an ban da wannan guntun bannan da haina kasa kasa da yasin garin nan. To wannan iska ne.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Ina wuni?
Lafiya lau, ya gida?
Lafiya ƙalau. Oh, ashe da ma za ka zo.
Ba dole na zo ba? Tunda baki neme ni ba, ni gashi na kawo kaina.
To ai ban yi tunanin. To ai ban ma yi tunanin cewa za ka zo ba.
Ko?
Wallahi.
Gaskiya ne.
To ya kwana biyu?
Wallahi lafiya lau.
Ya gida?
Lafiya lau wallahi.
Ya aiki?
Lafiya lau. Kin ga yadda kika daɗa kyau kuwa?
A haka? A'a ba na son zolaya, ka daina zolaya ta.
Sosai ma kuwa. Ba zolaya bace ba. Wallahi kina da kyau sosai.
To na gode.
Dole ki godiya, kuma babu ma godiya a tsakaninmu.
Allah.
Allah, saboda wanda bai cancanci matsayi na musamman ba shi ake yi wa abu ya gode. So da haka kake ƙara mun godiya.
Kai.
Yaya, gashi.
A shi ne wannan? Ok.
Assalamu alaikum.
An lafiya?
Lafiya lau, ya gida?
Allah, alhamdulillah. Yau wato dan shiga gida za mu dan gana da shi ba. Yau ka san me nake so da kai?
Sai ka faɗa.
Abin da nake so da kai, kar ka sake zuwa ƙofar gidan nan.